Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Barkan mu sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu na Sab Technology. Kamar kullum, sunana Muhammad Sabi Yakub. Darasin namu na yau, zan koyar da ku yadda zaka mayar da bidiyo ɗin waƙa zuwa audio. Misali, a ce kai ne haka kake yawan sauraron bidiyo haka a cikin wayarka, to kuma aka ce waƙa ce kuma wani abu da sauransu, ko wa'azi ne ko wani abu da sauransu, to sai kake so ka canza shi daga bidiyo ya koma audio, tunda za a ce duk lokacin da aka dinga saurara sa ba shi ka dinga kowar da cajin ka da sauransu ba. To a cikin wannan bidiyon, Allah da shine abin da zan koya muku. Ko kuma a ce misali kana da wata waƙa haka da kake yawan sauraron ta, to amma kake so zaka yanki wani daga cikin ta ya zama ringtone ɗinka, to shine abin da zan koya muku a cikin channel namu insha Allah. Amma da Allah, kafin mu je cikin bidiyon gadan gadan, da Allah idan wannan ne farkon zuwa ga cikin channel na, baka taba ta ba sai yau, dan Allah ga ni go rubuta subscribe, ka danna min shi kamar haka. Bacin ka danna shi, wannan ƙarawar za ta fito, sai ka zo sai ka taba ta kamar haka. Idan ka taba ta, sai ka sa wannan all ɗin, sai ka sa shi kamar haka. Idan kai haka, duk abin da muka dora za a dinga sanar da kai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je zuwa cikin bidiyon. Wani hanyoyi zaka bi idan kana so ka wannan aiki? Farkon abin da zaka yi shine zaka buɗe menu ɗin waya kamar haka. Bacin ka buɗe menu ɗinka, sai ka sauka a hankali, sai ka sauka a hankali. Kowa da san Play Store, ba sai na tsaya na dogon bayani akan sa ba. Wannan shine Play Store, wannan shine Play Store, wannan shine Play Store. Sai ka buɗe shi kamar haka. Bacin ka buɗe Play Store, sai ka taho sama, ga wani guda ka sa search for game and application, sai ka taba shi kamar haka. Bacin ka taba shi, to sai ka rubuta Andro, kuna kallo ko? Andro, kuna kallo ko? Kun ga Andro ko? Sai ka sa Beat, Android sunan application da zamu ake da shi kenan. Ga shi ya ƙara mana, sai ka rubuta Android, sai ka taba shi kamar haka. Bacin ka taba shi, to alhamdulillah bi alamina, gashi nan ma kama shi application din kai tsaye. To dama ne ban yi install din application akan wata ba, saboda kan na je installing wasu mutane sun kamar ba shi na koya musu ba. Sai ka zo nan gunda aka ce da kai installing, sai ka taba shi kamar haka. Bayan ka taba installing wannan shi Android video editor kenan, zai searching kamar da kuke kallo. Gashi na pending, sai ka tsaya pending. Bacin ya pending, zai installing, sai ka jira shi kamar da kuke kallo. Yauwa, to yanzu alhamdulillah application ɗinmu ya gama haurowa. To wani hanyoyi za mu bi yanzu domin mu aiki da application ɗin? Sai kuma free kamar haka. Bacin ka da free, sai ka sauka a hankali ka koma sama kamar da kuke kallo. Bayan ka da free, wannan shine application ɗinmu mai tambayar almakashi kenan, shine Android. Sai ka buɗe shi kamar haka. Ka buɗe shi, to dogon searching, sai ka jira shi gama searching kamar da kuke kallo. Za ga wani lokaci idan ka buɗe shi yana ɗan yin searching, sai ka jira shi gama searching ɗin. Yawa, to kun ga yanzu da ya kawo ku shi wannan application, daɗinsa ya baka damar da zaka edit ɗin abubuwa da yawa kamar da kuke kallo. Wannan gun ya ce da kai videos, wannan gun ya ce da kai photos. To don haka misali mu yanzu edit ɗin zamu yi ne akan bidiyo. Muna so zamu mai da wani bidiyo haka, muke so zamu gyara shi daga bidiyo ya koma audio. Muna so waƙa ce muke jin ta haka, sai muke so mu canza ta daga bidiyo zuwa audio. To shine abin da muke so yanzu zamu yanzu. Sai ka taɓa wannan gun da aka sa videos nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi, ya tambaye ka "Allow Android to access photos, media and files on your device." Ya tambaye ka, sai ka ce da shi allow, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa allow, sai ka jira shi kamar da ya gaya maka. Yanzu misali ga shi application ɗin ya buɗe kenan. Muke so za mu converting ɗin bidiyo daga bidiyo ya dawo audio. Misali muna da waƙa, muke so za mu converting ɗinta daga bidiyo ta koma bidiyo, saboda ba ma san a cikin lokacin da zamu ji sai mun tsaya mun kalle ta. To ga wani guda aka sa videos, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa videos ɗin, sai ka ɗan jira ta. To kun ga yanzu da muka taɓa duka ta haro da mu dukkan abubuwan bidiyon da ke cikin wayata kamar da kuke kallo. Yau to alhamdulillah, ga wata waƙa ta Jaruma, an sa Jaruma sabuwar waƙa Hamisu Breaker. To sai nake so zan mai ita daga bidiyo. Kun ga daga shi da yanzu haka ban play ta bidiyo ce. Kun ga tana bidiyo. Misali kun ga bidiyo ce, to sai nake so mai da ita audio. Ina so ta tashi daga bidiyo ta koma audio misali. To ga wani guda aka sa alama a maka shi, kuna kallon sa nan gurin, sai ka taba shi kamar haka kamar da kuke kallo. Na taba shi ko? To misali kun ga gashi na taba shi, ai gashi ta playing. To sai nake so misali Duka farkon waƙar tun daga farkon ta har zuwa ƙarshen ta ni ta burge ni, sai nake so ina so na convert ɗinta na mai audio tunda za ta dinga kawo mutum daga farko har zuwa ƙarshe. To kamar yadda kuke kallo, ga wani rubuta baka dama nan, gashi ta ce kai duka waƙan ka kula, in kun kula nan gunda ta gaya muku minti 3 ce da saƙon 20 kamar da kuke kallo. To gashi nan ta fara maka tun daga farko har zuwa ƙarshe, take so kenan ka ji waƙar. Don haka ni a yanzu ina so in ji waƙar tun daga farkon ta har zuwa ƙarshe, don haka zan yi convert ɗinta yanzu zuwa audio. Idan za ka convert ɗinta kana so tun daga farko har zuwa ƙarshe ta maka convert ɗinta zuwa audio, ga wata wani gudu aka taɓa alamar wannan music a nan gurin, wani mai kibiyan nan, gashi ta ce da kai convert to audio. Kun ga daga ƙasan arrow ɗina ta gaya muku cewa convert to audio, nan gurin kenan ta gaya muku. To sai ka taɓa shi kamar haka. Za mu taɓa yanzu, za ta converting. Kamar da muke kallo, gashi yanzu na taɓa, gashi ta yi converting. To tana cewa da ku converting to audio. Yanzu tana converting ɗin ita wannan waƙa ne daga video zuwa audio. Misali ita wannan waƙar ban da audio ɗinta, to yanzu sai take mun converting zuwa audio. Saboda haka wannan gwanda kuke kallon ɗan abin na zagaya, gashi nan ya ji 20%, gashi nan. To idan kana so ka ba converting ɗin, sai ka ɗan jira shi ya gama. Idan ya gama, za ta yi maka save ɗin ita waƙar akan wannan audio ɗin, akan audio ɗin wayar ka. Idan ta gama, za ta gaya maka inda ta ajiye ka, kuma sai ka je ka buɗa. Saboda haka yanzu gashi tana converting har ta je wajen 50 ma. To za mu jirace ta yanzu ta gama. In ta gama, sai in je kunna muku ji. Sannan daga baya sai yanzu koya muku yadda za ku yanki ringtone a jiki. Misali nan muna converting na ita full waƙar kenan. Idan muna so mu ji tun daga farko zuwa ƙarshe, to muke so sai mu bi ta wannan hanya. Idan kuma muna so wannan mai ringtone, shi ma zan koya muku. Yanzu misali muna converting ɗin waƙar ne full ɗinta daga farkon ta zuwa ƙarshen ta. Gashin ta je wannan 90 ma yanzu, sai mu jira ta ƙara saka kamar da kuke kallo. Yawa, alhamdulillah, ga ta gaya muku cewa saved successfully. Ga ta gaya muku cewa Jaruma, sabon waƙar Hamisu Breaker, gashi nan ta ajiye muku shi a cikin wannan naku kenan, a cikin file manager naku. To wani hanyoyi zaka bi domin ka kamo ita wannan waƙa da muka converting kenan? Hanyoyin da zaka bi shine za ka koma free din waya kamar haka. Idan ka koma free, sai ka koma ka je ka buɗe file manager ɗinka. Misali sai ka je ka buɗe file manager ɗinka kamar da kuke kallo. Ni da ke ni ta Samsung ci ga gurin ta da kai my files ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa my files, sai ka jira ta, sai ka zo daga nan ƙasa device storage ɗin. Misali in file manager ɗinka ba irin wannan ba ne, ko da ke ban jan shiga maka ta sanin file manager da aka fi sanin sa, misali ta iya kasancewa ba ne akan wayarka ba. Yanzu misali wannan shine file manager ɗinmu, sai mu buɗe ta kamar haka. Bacin ka buɗe shi, gashin ta ka gida gida, sai ka buɗe kan phone storage ɗinka kamar haka, ka taɓa shi, sai ka taɓa wannan gurin da aka ce da kai phone storage ɗin, sai ka taɓa shi kamar haka. To ku kula, sunan folder da zai kai muku wannan audio shine sunanta DCIM, inda kake ɗauka hotuna kenan suke zuwa. Sai ka sako a hankali, ga wata folder an ce DCIM ɗin nan, sai ka taɓa ta kamar haka. Bacin ka taɓa ta, to ga sunan application ɗin ya zo kenan, Android, kuna kallon sa ko? Sai ka buɗe shi kamar haka. To za mu je yanzu misali kun ga ya baku foldoji nan, ya ce da ku bidiyo nan, ya ce da ku thumbnails nan, ya ce da ku recycle bin wannan, ya ce da ku image. To wannan gunda aka ce da ku audio ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. To kun ga gashi na waƙa mu ta zo. Saboda haka zan yi muku play ɗinta yanzu saboda ku fi yarda da abin da nake gaya muku. Sai ka taɓa ta kamar haka. Bayan ka taɓa, sai ka jira ta. To kun ji ko?
Ke cikin anta shine jurau, amma fa a guri masoyi yana da
To kun ga gashi nan dai. To kun ga yanzu misali gashi na koya muku yanda za ku yi converting na bidiyo kenan zuwa audio. To mene kuma darasi na gaba da za mu koya? Yanzu misali na koya muku yanda ake converting din bidiyo zuwa audio. To yanzu kuma za mu je mu koyi yanda za ka yanki waƙar kenan. Misali idan aka ce kana jin misali kamar kana jin mutum da ringtone haka a cikin wannan waƙar Jaruma din, a ce kawai ka ji mutum da an bugo masa waya suka ji waƙar Jaruma tana tashi, to amma kuma ba daga farko ba ne, wani gun aka yanka. Misali sai ka buɗe application na Android kamar haka, ka taba shi. Bacin ka taba application na Android, kun ga ya da mu cikin application din. To don haka yanzu za mu koma gida kenan, tun farkon ita wannan kenan za mu koma gida kamar da kuke kallo. Misali yanzu za mu koma gida, za mu fara daga farko saboda ku ga me za mu yi. Misali yanzu misali mun da kenan application din ya buɗe kamar haka. Bacin ya buɗe, sai kake so ita wannan waƙar kake so zaka yanki wani ringtone haka a jikinta, ka ji shi a cikin wayar wani ya tashi, kai kake so zaka yanka. To sai ka zo nan aka ce da kai videos ɗin nan, sai ka taba shi kamar haka. Bacin ka taba videos, sai ka jira ta. To ta kuma da mugun ɗazu kenan, sai ka taba kamar haka. Wani ta ce waƙar ta mu, sai mu taba ta kamar haka kamar da kuke kallo. To kun ga yanzu gashi Misali yanzu ga waƙa ta mu ta buɗe, to sai muke so mu gane daidai ina za mu yanka. Yanzu zan jan zaɓi gun da ya kamata mu yanka. Idan farkon da kake so ka yanka, to sai ka fara daga nan gurin. Idan kuma nan kake so ka yanka ba, ga wani gu ya baka misali, sai ka taɓa wannan gun da aka ce da kai trim ɗin nan, nan gun da aka ce da kai trim, sai ka taɓa shi kamar haka. Ba sai ka taɓa trim, sai ka ɗan tsaye da waƙa kamar haka. To mu yanzu kun ga gashi nan daidai nan gurin, sai ka tsaya ka saurari waƙa, ka tsaya ka saurari waƙa, ka gane cewa daga saƙon ina, daga saƙon nawa ita wannan yake fara ringtone da kake so. Misali sai ka koma cikin media ɗin wayarka, ka kunna waƙa, ka ji daga saƙon nawa nan ringtone ɗin yake farawa daidai inda kake so kenan. Idan ya gaya maka saƙon ɗin, sai ka zo sai ka taɓa wannan gurin, sai ka yanki saƙon ɗin kamar haka. Za mu ɗan yi play yanzu misali mu ji.
Ke ba za na ga mai har da an taɓa ki amsa nan ba da rifa.
Yanzu misali ina so bari in zaɓi gun da ya kamata a ce yanki shi wannan ringtone kenan, sai in taɓa kamar haka.
Na san
To yauwa.
Na san ki so mataki ne.
To yanzu ya ce baitin gaba ya ce ya so da su mataki ne, to amma baitin gaba zai ce shi bai da damuwa in dai zai buɗe idanunsa ko menene da sauransu. Kamar na ji masu waƙa da suna faɗe, yana cewa ni ban da damuwa in dai zan buɗe dan idanuna. To misali ka kaddara kawai kana so duk mutumin da ya bugo maka waya, kawai da an bugo maka waya sai ta fara cewa ni ban da damuwa in dai zan buɗe dan idanuna, misali da kamar da ke faɗi haka. To kaga yanzu daidai nan gurin shine inda shi wannan baitin nasa zai fara kenan. To saboda haka sai ka zo shi ma na ƙarshe, shi ma ka ji shi ma daidai ina zai tsaya, sai ka dawo da shi kamar haka.
Idan babu ke gida, idan babu ke gida, idan
Yawwa. To misali za mu yi play ɗin mu ji yayin maka yanka.
Na san ki so mataki ne.
To kun ga ko misali ya ce shi bai da damuwa, to kamar inda ya zo haka ɗin nan, to kaga misali sai ka ɗan ja shi kamar haka baya ɗin nan kamar haka.
Ya kama zuciyata ne. Na san ki so mataki ne.
To kun ga yanzu misali kamar yadda faɗa, sai ka ga iya nan gun kake so ka yanka misali.
Na san ki so mataki ne.
Misali.
Na san ki da zan da yan gida.
To misali
Kalle ki ga ki da ba da ya kama na san na san ki
To misali da yanzu ko yake da yanzu dai duk ba sai da kai ya kamata da ka saita iya inda kake so da ta kasance maka. To amma dai yanzu kawai ina son koyar da kai aikin ne inda zaka je ka yi har inda zai ishe ka misali. To misali yanzu ka kaddara baitin waƙa kana so duk wanda zai bugo maka waƙa waya ta dinga cewa ni ban da damuwa in dai zan buɗe dan idanuna kamar yadda ke faɗi. To misali mun yanki iya nan, sai kake so zaka saka shi a kan ringtone ɗinka. Ga wani gudu da kai wannan convert to audio ɗin kamar da kuke kallo, sai ka taɓa shi kamar haka. Da kun ga yanzu gashi nan ya fara converting, sai ka jira shi kamar da kuke kallo. Sai in ka jira shi ya gama, sai ka je ka kunna ka ji misali. Yanzu gashi nan sai mu jira shi yanzu ya gama kamar yadda yake converting ɗin. Gashi yanzu ya gama converting, sai mu kuma koma sun file manager ɗin misali kamar da kuke kallo. Yanzu mun da gida, sai ka je ka buɗe file manager ɗinka kamar haka. Bacin ka buɗe file manager ɗinka, sai ka sake koma gurin ɗazu ka buɗe phone storage kamar haka. Bacin ka buɗe phone storage, sai ka je ka buɗe cikin folder DCIM, kuna kallo ko, sai ka buɗe ta kamar haka. Bacin ka buɗe, ga wanda su da kai Android ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Ga wanda su da kai audio, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa, za ka ganin gurin jaruma ɗin guda biyu ce. Wannan ita ce tamu full ta ɗazu da muka yi converting 3.1 MB. Wannan kuma ita ce ta yanzu kenan, kwatin ɗin da muka yi na yanzu 511, kuna kallon sa ko? To kun gan kun kula, za ku ga nauyin ba ɗaya ba ne, za ku ga sunan ya zo ɗaya, to amma kuma nauyin ba ɗaya ba ne. Saboda haka wannan mara nauyin wacce bata kai wani megabyte ba ita ce karamar, suka taɓa ta kamar haka. Kun ji ko? To yanzu gashi nan ita waƙar tamu, kun ji ko? Zan sake kawo farko saboda ku sake yadda suka sake dawa kamar haka. Kamar yadda faɗa, kun ji ringtone da muka yanka.
Ban da damuwa da zan buɗe 'yan idanuna.
To kun ji fa, shi ba da damuwa inda zai buɗe ɗan idanunsa kamar dai inda ke faɗe. To kai ne kake da masoyiya kake so zaka samu ringtone irin wannan, ko kuma Kake so da an bugo maka waya wannan ringtone ya riga tashi, to wannan shine hanyoyin da zaka bi domin ka yanki ringtone a jikin waƙa. Sannan fa gashi nan na ɗora muku, duk mai so idan yana so sai ba 10,000 sai a tura masa, domin wannan ne ma na wasu special ne da yanka, duk mai so sai ba 10,000 sai a tura masa. To wannan shine hanyoyin da zaka bi ka yanki ita waƙa daga bidiyo kamar da ita zuwa audio, ka yanka ta zama ringtone ɗinka. To mun koya, shine abin da muka koya a cikin wannan bidiyo namu na yanzu. To alhamdulillah rabbil alamina, wannan shine abin da darasin namu ne ke koyarwa na yau. Saboda haka dan Allah idan kai bako ne a cikin channel na baka taɓa ta ba sai yau, da Allah playlist zai zo an rubuta play all, ka shiga cikin wannan playlist, dukkan bidiyon da suke cikin channel ɗin tun daga farko har zuwa ƙarshe za ka gansu a ciki. Akwai bidiyo masu amfani irin waɗannan, don haka ka shiga wannan gudu aka sa play all, za ka yi play na bidiyo na cikin wannan channel. Sannan da Allah idan kai bako ne a cikin channel na baka taɓa ta ba sai yau, daga ɓangaren hannunka na hagu za ka ga hoto na ya fito da gilas a fuskata, ka taɓa wannan hoto, alamar subscribe za ta fito, sai ka danna ka subscribe zuwa ga channel ɗina. Idan kai haka, duk abin da aka ɗora zai samu isa zuwa gare ka. Sannan dan Allah idan ka kalli bidiyon, dan Allah idan ka ji daɗin sa, ina so ka danna ma alamar like, hakan zai sa an ji daɗi. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ga playlist ɗin nan zai fito, sai ku taɓa da.